Turƙashi, sakamakon farko da ke fitowa a jihar Kano na nuni da cewa jam'iyyu dai guda biyu masu karawa da juna su ne a kan gaba, jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, inda jam'iyyar kuma APC, wato jam'iyyar APC mai mulkin jihar ta Kano kuma ke biye mata baya. A zuwa yanzu dai an fara tattara sakamako, ko kuma sakamakon farko da ke fitowa na nuni da cewa jam'iyyar ta NNPP mai kayan marmari, wacce an ba ku manta ba zaɓen shugaban ƙasa da ya gabata jam'iyyar ta lallasa APC da wato mafi rinjayen sakamako, inda jam'iyyar APC wato ba ta samu kujeru masu yawa ba kamar yadda NNPP ta kwashe kujeru kusan guda 20, ciki kuwa da kujerun sanata wato Kano ta Kudu da kuma ta Tsakiya, inda za a iya cewa jam'iyyar NNPP ta ba da mamaki, Kanawa kuma sun yi abin a zo a gani a wannan zaɓe da ya gabata. Sai dai kuma a wannan zaɓe na gwamna shi ma ana ci gaba da kai ruwa rana, ana kuma cakuɗawa. Ya zuwa yanzu dai an fara tattara sakamakon zaɓe kuma an fara kawo mazaɓu da dama. Sai dai ɗan takarar jam'iyyar APC wato Gawuna ya cinye Nasarawa, wato local government ɗin nasa, inda shi ma Abba Kabir Yusuf ya cinye nasa. Sai dai za a iya cewa ya zuwa yanzu sakamako yana nuni da cewa jam'iyyar NNPP ita ce kan gaba wajen wato samun sakamako da kuma ƙuri'u mafi rinjaye kan APC. Sakamakon farko kenan da ke fitowa, wanda ya zuwa yanzu an kawo local government guda 10 a cikin local government guda 10, kuma jam'iyyar NNPP ta cinye majalisu, wato 'yan majalisar jihar Kano, wanda su ne yanzu aka fara tattarawa da kuma ayyana sakamakon zaɓen nasu. Tuni jam'iyyar NNPP ta shige gaban jam'iyyar APC, inda ta fara cinye kujeru guda takwas wato na majalisar jiha a faɗin wato a faɗin jihar ta Kano, inda aka gudanar da wannan zaɓe. Zaɓen dai wanda yake cike da ƙalubale da kuma gato hankoro da kuma ganin cewa kowa yana son ya ga sai ya tabbatar da yin nasara akan wannan zaɓe. Inda ba ku manta ba, ana ci gaba da yin kira da mutane su kasa su tsare. A jiya madugun Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya kira ga wato 'yan Kwankwasiya da ma masu kishin jihar Kano cewa su kasa su tsare kuma su tabbatar cewa wannan ƙuri'u nasu ba su salwanta ba, duk da yake an fara samun hatsaniya a mazaɓar Ɗanbatta, wadda aka samu wato tarwatsa da kuma fasa akwatunan zaɓe, da kuma inda aka kama wasu ƙuri'u na bogi a cikin wata motar Hilux. Amma dai za mu ci gaba da bibiyar waɗannan labarai domin kawo muku sahihan labarai da kuma yadda take kasancewa a mazaɓu da dama. Duka-duka a nan za mu dakata a mazaɓun da aka fara kawowa guda 10. Kamar yadda na faɗa muku, jam'iyyar NNPP na da guda takwas, inda jam'iyyar APC mai mulkin jihar ta Kano ko kuma a ce take da wato guda biyu. Wannan dai na nuni da cewa alamomi na nuni da cewa jam'iyyar NNPP ce akan gaba, wato Nasiru Yusuf Gawuna na bin Abba Kabir Yusuf, inda kuma Abban ke ci gaba da gagarumar nasara akan wato ɗan takarar na gwamnan jihar Kano ƙarƙashin jam'iyyar APC da ta Nasiru Yusuf Gawuna. Kanawa dai sun jajirce kan wannan zaɓe kuma suna neman su ba mara kunya. Duka-duka nan za mu dakata.